Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Sakamakon muƙamin da aka ɗauka aka bawa Sarki Ali Nuhu na masana'antar Kannywood a matsayinsa na shugaban masu tace fina-finai na Najeriya baki ɗaya, wato masana'antar Kannywood da kuma masana'antar Nollywood. Hakikanin gaskiya hakan ya jawo cece-kuce a ɓangaren jaruman masana'antar Kannywood ɗin, waɗansu daga ciki suke ganin rashin cancantar jarumi Ali Nuhu da ɗaukar wannan babbar kujera a damƙa mai a hannunsa, wanda suke ƙalubalantar Bola Ahmed Tinubu kai tsaye a dangane da wannan mukami da aka bawa shi kansa jarumin masana'antar Kannywood ɗin, wato Sarki Ali Nuhu. Hakika hakan ya yi matuƙar bawa mutane mamaki ta yanda jarumin masana'antar Kannywood ɗin, wato jarumi Ali Nuhu, bai nuna wani abu na farin ciki ba a dangane da muƙamin da aka bashi, musamman yanayin yadda aka san cewa jaruman masana'antar Kannywood mutane ne ma'abota a haɗa wata dina ko kuma walima ga duk lokacin da wani abin alkhairi ya same su. Sai dai jarumi Ali Nuhu har yanzu ba a ji labarin ya ce zai haɗa wata dina ko kuma wata walima wajen ganin cewa an taya shi murna da farin cikin abin da mukamin da Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka ya bashi ba. Yayin da waɗansu kuma ta wani gefe guda suke wa jarumi Ali Nuhu kallon ganin cewa bai dace da mukamin da aka bashi ba. A masana'antar Nollywood akwai waɗanda suka cancanta ba jarumi Ali Nuhu ba. Sai dai a duk lokacin da wani ci gaba ya zo, mutum yana so kullum a ce na gidanka shine wanda ya samu wannan sai dai kuma a cikin gidan naka akan iya samun waɗanda za su yi hassada da kai, don an ce ga na gaba ake gane zurfin ruwa, kuma ga na gida akan fara ganin hassada. Kafin a ce wani na dawa ya yi ma hassada, dole wanda kake tare da shi shine wanda zai fara nuna ma hassada da baƙin ciki akan wani abin ƙaruwa da ya zo maka. Sai dai ta wani fannin akan ce faɗan gaskiya yakan zama ga wasu idan mutanen sukan kallon cewa ai hassada yake zama. Lallai babu shakka ta wani lokacin faɗan gaskiya yakan zama ganin cewa hassada ne, sai dai kuma wani ɓangaren faɗan gaskiya yana jawo abubuwa da dama na daraja da kuma kima da kwarjini a idon mutane. Kamar yadda waɗansu mutanen suke ikirarin cewa ai gaskiya suke faɗa akan jarumi Ali Nuhu, shi yasa ma ake ganin cewa kamar abin da suke yi ba daidai ba ne, hassada ce. Sai dai har yanzu takamaimai babu wani mutum wanda ya taɓa fitowa social media ya nuna wannan mukami da aka bawa Ali Nuhun ba daidai ba ne, sai dai 'yan kushin-kushin da 'yan munafunce-munafunce sun fara fitowa. Kuma dama daga lokacin da aka fara munafunce-munafunce akan wani al'amari, to lallai fa babu shakka a gaskiyar ma za ta fito. To akan haka ake fata da kuma ganin cewa jarumi Ali Nuhun zai fito ya yi wa mutane bayanin irin cancantar da ya yi ya sa har Bola Ahmed Tinubu ya ɗau wannan mukami ya bashi a matsayinsa na wanda ya cancanta kuma zai gudanar da adalci a waɗannan masana'antu guda biyu na Najeriya, wato dai a matsayinsa na shugaban masu tace fina-finai na Najeriya. Wannan al'amari al'amari ne na abin alfahari a matsayinmu na 'yan masana'antar Kannywood, ɗaya daga ciki ya samu mukami wanda ake ganin babban mukami ne a ƙasa Najeriya baki ɗaya. Ma'abota kallon fina-finai irin na harshen Hausa, wanne irin fatan alkhairi za ku yi ga jarumin kuma sarki a cikin masana'antar Kannywood kuma sarki a cikin masana'antar Nollywood ɗin, wato jarumi Ali Nuhu?